To ni an gaya min rasuwanta wuraren ƙarfe 2 ne da wani abu.
Na dare?
Eh.
Ta hannun wa kenan?
Akwai Aishan West, akwai Hauwa Alkuki, akwai wata mai gado, duka dai. To mai gadon tana tare da ita always. To ni ma tana zuwa wurina haka.
Eh. To misali, bayan an faɗa miki labarin rasuwar Fadila Muhammad, ya kika ji? Wani irin yanayi kika shiga lokacin da kika tabbatar da rasuwar?
Ai dole za ka ji yanayi mara daɗi. Shi mutuwa ko ba kai ba ne, ko ba baka san mutum ba, a zo wucewa da gawa a gaban ka sai ka ji ba daɗi. Ballantana Fadila, za a yi waya da ita, za a haɗu a yi zumunci, komai ana yi. Kaga ko ai dole mutum zai shiga damuwa.
Gaskiya ne.
Za ta kira ni a waya, zan kira ta, ta ce min, "Umma Shehu, ba ni ɗiyata mu gaisa." Zan ba ta ita. Wallahi duk irin wa'annan abubuwan su nake recalling.
Kenan ma iya cewa dangantaka ta aiki ne iri ɗaya tsakaninki da ita, ko kuma akwai ƙawance haka a tsakani?
Gaskiya akwai ƙawance.
To ya zaki bayyana halayen ita marigayiya Fadila?
Ai Fadila in ka dube ta ko da yaushe dariya ne a fuskanta, ban taɓa ganin ɓacin ranta ba wallahi tun da na shiga masana'antar nan. Ban taɓa ganin fushinta ba. Duk wanda ka ganta zaka gani always smile on her face, zaka ta ganin fara'anta, ba ka ganin ɓacin ranta. Ko ɓata min rai aka yi na da aka mafi share share, haba Umar Shehu da Alim, share share kan nan ya haƙuri. Wallahi haka take.
Na.
Haƙuri tana da shi wallahi.
To yanzu da me zaki riƙa tunawa da ita wannan marigayiyar? Me zaki missing a dangane da rashinta?
Wallahi babu abin da idan mutum zai yi ba zai tuna ta ba, saboda yarinya ce mai haƙuri. Dariya, ba ta faɗa. Ni ban taɓa ganin ta yi faɗa da wani ba, magana ta gaskiya kenan. Tana da bala'in haƙuri. Haka nan ni dai abu ɗaya ne, ina zaman zama za ka ta kira ni, "Hello Umar Shehu da Alin, ba ni ɗiyata, ba ke na kira ba, ba ni ɗiyata." To duk wanda zai maka haka ai mai ƙaunar ka ne. Shi kawai ya kira ka domin ya ji muryar ɗiyar kama wani abu ne.
Gaskiya ne.
Da shi nake tuna ta.
Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata.
Amin ya Allah.
Akwai wani ƙarin bayani da zaki iya yi mana daga ƙarshe, ko kuma shi kenan?
Babu wani ƙarin bayani, sai dai mu ce to Allah zai yafe mata kurakuranta, kuma waɗanda ta yi wa laifi su ma su yi haƙuri su yafe mata, saboda ita rayuwa ba mai girma ba ce. Rayuwar nata ashe bai da tsawo, kaɗan ta Allah ya ɗeba mata. To a yafe mata duk abin da wani ta ɓata wa rai ko ce ma wani, su yi haƙuri su yafe mata, saboda ita ba mai faɗa ba ne, ita yarinya ce mai son wasa da dariya ko da yaushe, ba ka taɓa ganin fushi a fuskanta. To muna roƙar arziki duk wanda ta yi wa laifi ya yafe mata.
Na gode sosai.
Mun yafe mata gabaki ɗaya. Allah Ubangiji ya mata rahama, ya sada ta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin summa amin.